Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kyale na in kuka. Kukan nan ba ni nake yin sa ba, shi yake yin kansa.
Dan girman Allah ka taimaka mu. Ita ita da ke mun dan Allah.
Ta girgiza ni mutuwa Alhaji da najin mutuwarsa.
Kana tsara rayuwarka ne, shi kuma Allah subhanahu wataala yana tsara maka tasa, domin ita kaddara ba ta faruwa lokacin da kake tunani. Ta yi ƙoƙarin gindaya rayuwarta akan layi na musamman, sai dai kashi inda gizo yake sakar ba san inda ake cewar rami daban kuma kogo daban. Attajira.
Za mu ɗauke ta mu tafi da ita ko da Saudiya ne.
Kai dai ka san ban aje ba, ban ko ba wani ajiya ba.
Lokacin da na samu labarin rasuwarsa sai da na ɗumauce.
Mutuwar mijinta ne isa take kitse hangen rogo a yayin da take tunanin ya za ta sarrafa dukiyar da mijin ya ban mata, sai dai gash inda take tunanin ta tsinci dami akala. Ta ina ne inda aka fara, ta ina ne za a kare, menene rikita rikitar kuma menene ribarta? Attajira.
Ke mace ce karimiya, mai dattako, mai mutunta ɗan adam, mai tsoron Allah.
Ina neman meye zaki ce?
Wani irin rashin imani ne wannan? Ka ji tsoron Allah a cikin aikin ku irin wannan za ku samu lahirar ku.
Gaskiya ne, jama'a da suke a cikin wannan ƙasa, musamman ma 'yan wannan jiha, to kowa yana ɗanɗana kuɗarsa.
Kamfanin Bebeji Production suka ɗauki nan muku wannan ƙayataccen shiri mai suna Attajira.
Ba ma so mun san yadda aka nemi kuɗin za ka ci biya mana.
Yawa 'yan siyasa suna alkawari ba sa cikawa.
To jiya na kira ka har three miss call baka ɗaga wayata ba.
To kuma shikenan mu sai a rage mana namu, su suka fi mu sanin daɗin riba.
Labari Hajiya Zulai Bebeji, tsarawa Yahaya Smart.
Ai da tunani ma bai kamata ma a zo ni a zo min da wannan maganar ba.
Jininsu ne Allah ya haɗa jininsu, kuma ba a kansu aka fara wannan ba.
Gara mu zauna a cikin baƙin talaucin mu a gidan nan, ka binne ni in binne ka.
Mashirin shirin Awal Uba Kwakwatawa, ɗaukar nauyi Aliyu Ahmad Kadawa, ba da umarni Ibrahim Bala. Attajira.
Kai samari, ka ɗage girman kai mana.
Alherin ne baka so?
Ba na so.
Matsalar 'yan talakawa kenan.
Attajira.
Sakire shi kama ganye, ragon azanci in ka gane ba kai wasa warware tanadi ba. Ido ya kan kulli baya tada.
Dalilin da na haife ku tsala tsala ɗan mata haka. To ai ni ba ni da matsala. Yayanku ba ruwanta da kowa a garin nan. Amma na lura mutanen unguwar nan sun sa mata ido, sun sa muku ido gaba ɗayan ku. Ba mai baku ci, ba mai baku sha. Amma ban san me matsalar su da ku ba. Yau na yau daban, na gobe daban. Sun dame ku. To bari in gaya miki. Ban ce ku ɗaga mu kowa kafa ba. Duk wanda ya muku ku yi masa. Kuma harka yanzu aka sa.
Umma, aiki kwantar da hankalinki tun da na zo yawo da Zubaida yanzu muka fara kuma za mu share miki hawayenki.
Umma, wallahi dama saboda kar a zo a gaya miki in yi laifi, a zo a gaya miki ranki ya ɓaci. Shi yasa nake ɗaga ƙafa, amma tun da kika tsaya mana, ai za mu taka kowa ko ma waye, mu ga wanda ya isa. Haka kawai.
Dama ai ni ne na ce ku taka musu biki, to tunda sun nuna ba mutunci, to babu mutunci. Duk wanda ya muku ku yi masa. Duk wanda ya ce muku kula ku ce musu can. Ba matsala. Sai kun da lafiya.
Shi an kama ganye ba gashin wanci a ce wai za a yi kitson wanci.
Sai dare sai saniya da hama. Sai dare sai saniya da hama. Sai rana zafi inuwa zafi. Gudun da ba za ka ba kwanciya ta fi shi. Sakarin da ba ya so ya ji kowa.
Ba ya ko ta fi.
Sai ya zo ya kama naman daji.
Subhanallahi.
Sai ne da mu gasa arnan da. Arnan da ba gudu sai yaki. Ni bakin guntun
Zubaida, ya za ki mu haka da girman Allah?
Me na yi?
Biki san ma me kika ba? Zuwa ka aka ga aka ci an ga ki doni kato a cikin mota.
Wa ya gaya maka kuma? Kuma kai dan kawai an ce maka ga da wani sai ka ɗau wani abu menene? Dan an ce maka ga na a mota?
Zubaida, dan uwan mama ya zo shi ne ba za ku shiga ciki ba.
Ban da abun ka ba, kai kaɗai fa nake so, ka sani, kuma sai kake ɗaga hankalinka.
Juma na baby, in gane me yake nufi? In za ki ci nama, ba wai cin nama yake jin haushi ba, yake kishi da shi. No, in za ki ci nama to ki ci naman kaza. Kai ki ci naman zakara, saboda da zakara namiji ne, in ga akwai kishi. Don haka you have to be very careful.
Ni dai na ce maka ina son ka, ai ka yadda ko? Na ina son ka wallahi, ka daina ɗaga hankalinka, duk wanda zai zo ya gaya maka magana ka daina ɗaga hankalinka, kuma da an fa gurin ka zan
Ya sarki.
Ni ka yi haƙuri, ka yi yawa cikin da girman Allah, da girman Allah ne.
Aba
Ki ne da wani abu.
Ka tsuguna, ka tsuguna, ka zauna, ka ba da maza ba.
Kwanta ma, ka bar ni ukwanta inda akan Zubaida.
Na ce kai kaɗai nake so, ka daina ɗaga hankalinka, ka daina ɗaga hankalinka.
Kai haƙuri, ta daina.
Kira zan yi da ki in ba hakura ba.
Daman fa fitowar da ne fa saboda kai ne na fito in je ni in tara ko kana ƙofar gida, kuma sai ga ka ka zo ka.
A tashi so na aka gaba ki ɗaya a gigice nake wallahi.
Daman cewa ne za mu je unguwa, za mu je bikin wata ƙawata. Na ce ban da kuɗin mota.
Oh baba.
Na ce kuma kaga ai bai dace in je in tambayi wani ba ko?
Gani ya rage da ki tambayi wani hawa Zubaida. Zubi.
Kai ko a ƙara ne A ƙara ne?
Kuma ba wata.
A'a. Wannan ya isa. Wannan ya isa.
Baby,
Wai kai kake santa ne ko ni nake santa ne?
Ni ma wannan, ni ma an ba da wani abu.
Kai za mu yi magana da kai a hanya. Zo mu tafi Zubaida da girman Allah.
Baby, kake firgita ba, ki gana.
Dan Muhammadu Rasulullahi Zubaida. Na rantse da kai ka rabu da ni akan mace fa, ni ba abin da wannan ba akan Zubaida ba abin da wannan ba.
Aba sweetie, ni kunya kake ba ni.
To kai haƙuri mana, ai za ta kiyaye gaba.
Continue.
In faɗa ne in rikici ne ba a dawa ke yi ba, nan kuma ka zo sai ka tsugunna. A ya tsugunna.
Na ce fa ina son ka sweetie, fa ina son ka, ban da kuwa fa sai kai, kai haƙuri.
Kwanta, kwanta sarki. Kwanta sarki.
Dingin.
Sai ka dawo, sai mun dawo.
Wani abu.
Kake damu ba, kake ga ina layi ba faɗuwa zan ba.
Kai zo mu tafi da
Kiyam sai in kwana haka ɗan kuma.
To ai ƙwara in ba a hankali.
Kiyam zan kwana.
To wuce mana.
Je ƙarfe.
Na kan mazanmu da mata, zuciya wadda babu sitirta, rayuwa kun gaba cancanta, ai adashin da ba shi da riba. Matacciyar zuciya, matacciyar zuciya.
Matacciyar zuciya mai ita koshi zai sha wuya. Kwaɗayi mabuɗar ta ne kan hanyar adaɗe tafiya ba a je ba. Matacciyar zuciya, matacciyar zuciya. Ballaga zami bin su mazaje ta da su kan siya, aiki na matacciyar zuciya. Burin ta gawa da har ma wancan dan san duniya, aiki na matacciyar zuciya. To da ran da na sani idanu zai rina ijiya, aiki na matacciyar zuciya. Sai abu a hankali, a rinka tawakkali. Duniyar mu bi ta sanna a sannu kare mai rayuwar kankan ba. Matacciyar zuciya, matacciyar zuciya. Matacciyar zuciya mai ita koshi zai sha wuya. Kwaɗayi mabuɗar ta ne kan hanyar adaɗe tafiya ba a ji ba.
Kin koya lemon da zaki.
Ba a ji ba. Matacciyar zuciya, matacciyar zuciya. Saƙa a mugun zare ku ji aikin matacciyar zuciya. Matacciyar zuciya. Ta saka kayan ƙorafi ko yaushe kana ta ɗawainiya. Matacciyar zuciya. A ko'ina kai yi ƙarya domin gunka a tausaya. Matacciyar zuciya. Wannan illar ta ne a dashi wanda baran biya. Matacciyar zuciya. Hakan na kan mazanmu da mata, zuciya wadda babu sitirta, rayuwa kun gaba cancan.
Dan Juma, gurinka na zo.
Na? Lafiya dai?
Lafiya kalau. A san rayuwa yadda take. To har kullum in kuna tare da kai da mutum, kaga tare muka taso a wannan duk ana tare an zama ƴan uwa. Ni kuma ba zan taɓa ganin abin da zaka cutu ba in bari. Magana ta gaskiya zan gaya. Da gaske ne ka kai wa marariya kuɗin aure?
Sosai mako.
Eh?
An sa mana rana, an mana bai ko ba gaba ɗaya ma ba.
An yi baiko, bikin ma ya taho ma kenan.
Eh, lafiya ne?
Kai ba kai bincike ba?
Na ce maka iyayena sun yi bincike mana.
To ba su yi da kyau ba. Bari in gaya ma gaskiya. Mu nan da ka gan mu nan mu ne idan gari. Komai da ruwanmu. Sunan wani magani. Ai marari ya kai ne baka sani ba. Har ƙofar ruwa take shiga bakin layi ta je ta abubuwanta, kuma ita ce gun yan karta, har yan kartan nan sun santa, har loto take yi. Marariya har loto take. Wannan yarinyar ta zama sai a hankali, a ce ka aure ta, zuri'arka a ce irin wannan abin alfahari ne, babu alfahari ba ne. Saboda Allah ba. To ni na gaya ma ne saboda me muna tare da kai unguwa ɗaya da ƴan uwantaka da alaƙa.
To, ni malam yanzu abin da zan gaya maka, duk wannan bayanin da ka yi min, ka zo ka ban shawara. Na gode. Allah saka alkhairi. Duk abin da take yi, na ji na gani. Allah Ubangiji ya shirye ta. Aure ne Allah ya haɗa shi. Shekara mu nawa, ni ba san wannan halayyar ba. Amma kuma da yake na san rayuwa, ka san aure in ya zo ba maganar da za ka ji ba.
To Allah ba mu alheri.
Amin.
Ka aure ta.
To ka lafiya.
Ta ina ne ni? Ta ina za a ce shekara 2 mana soyayya da yarinya, kuma kawai lokaci ɗaya ga gidana na gama ne fenti ne komai, biki na suwa sati 3, sannan kuma a ce wani abu da ita. Wallahi wallahi komai ya ce, wallahi suna zauna da ita.
Kai ka kai ka kai ka kai. Me zan gani? Ta! Ai ni akan wannan yarinya ba mai gaya mun in.
Me sunan ki ma wallahi idan na ganki ganin mutuncin ta nake. Ai ba ai a fuska ake ma kulawa. Ni a zuciya ta
Rayuwa a duniya tana ban tsoro. Lamarin duniya rawar 'yan mata. Rayuwa a duniya tana ban tsoro.
Ai shi sa idan ka wuce ba na ƙara ganin ka sai na yi da gasken gaske sannan kake ƙara shigowa cikin wajen.
Rayuwa a duniya tana ban tsoro. Rayuwa a duniya tana ban tsoro. Lamarin duniya rawar 'yan mata. Da hankalina, kuma da wayona, kuma da tunanina, kuma lissafi iri-iri, ni mas ma na karanta, kun kuma ta kai ta kawo sociology na karanta, duk da dai ɗan wadan karatu na yi. Tun ina yaro ba na jin magana, gashi na girma abin yana bina. Ka san gagararre gagarani ne na. Amma ai ka san wannan.
Kai kai!
Dan Allah gagare ka ƙyale shi, wallahi ba saurayi na ba ne ba. Dan wana ne. Kaga, kaka kashe shi a ƙofar gidan nan, kaga idan ka kashe wannan na biyu kenan fa. Idan har kana eh idan har kana ƙaunata dan Allah ka ƙyale shi.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai. Kin san tabbas ina ƙaunar ki, amma ba na ƙaunar wanda zai zo ya tsaya a ƙofar gidanku in ba ni ba.
Dan Allah ka yawo.
Me tsakaninka da ita?
Yaya ne yake auren matarta? Dan Allah kai mun afuwa. Eh? Yaya ne yake auren matarta?
Matatta.
Eh, au, ni dan dangantaka mutum da yawa ne wallahi, ba zan iya bayyana ma dangantaka ba.
To.
Ni ban san bari ba sai na aika.
Kin kira ni, menene ya faru?
Gaskiya Umma akwai matsala.
Ta me ba?
Akwai gagarumin matsala Umma. Umma ina yarinyar nan da muke zuwa da ita wannan ƙawarta Umma. Umma duk inda muka je sai a ce ita ake so. Umma duk inda yau da muka fita sai da ta yi samari kusan huɗu, ni kuma ko ɗaya ban ba.
To menene dan ta yi samari da yawa? Ai ba wani abu ne. Ca nake in ta samo tare da ita kuke ci. Ta taɓa kawowa ta ci ta kaɗai ne?
Ba za a ki haife ni kuma kike fifita wata a kaina. Ke fa kika haife ni fa Umma.
To in kika kawo ta fa? Allah ne ya bata, ke ma kika sani ko daga nan ke ma ki samu wani shi ma ya ganke yana so. Ai haka ne, shi rayuwa ba kai ma dan adam bakin ciki. In dan uwanka ya samu abu sai ka taya shi farin ciki, daga nan Ubangiji sai kalli zuciyarka kai ma ya baka wanda ya fi wannan.
Ya za a Umma ita sai ta samari ni babu, ni ba zan ke kawo mikin ba kenan.
Yarinyar da take ganin daraja ta, duk abin da ta samo na sani ban sani ba ta ɗauko ta bani. Sannan kawai dan ta fi ki samari shikenan kawai sai ki ce wani in kore ta? Sai ka ce kin ga wanda daƙiƙiya wanda bata san abin da take ba, ai ta kowa ne.
Allah Umma in dai biki kore ta ba ni sai in tafi in ban.
Kakan haifi ɗa bai bauta maka ba ya tafi wani guri ya bauta ma wani. Haka ni ma gashi Allah ya ɗauko ta ya kawo ta, ita ma tana bauta mun. Saboda haka ai ba zan yi bakin ciki da ita ba. Ke baki mun ba, Allah ya kawo ta tana mun.
Wallahi kawai a kore ta.
Dole.
In kuma ba haka ba ni sai in bar gidan.
Wallahi ba inda za ta je. A ki tafi mana, in kin tafi ai na samu canji. Zancen banza wai ya fito a bakin mutanen banza, wallahi ko kina so ko ba kya so wannan yarinyar zama daren ba inda za ta tafi.
Umma wallahi.
Ba kuma zan kore ta ba, ba gudu ba ja da baya. In kin ga dama ki fi ruwa tafiya. Ba abin da ya dame ni. To ga canji ma ya zo don kin tafi tunda ita ta zo ta zo na ai kuma shikenan ba wata matsala. Saboda haka kin ga tafiya ta ba inda zan kore.
Kwaɗayi mabuɗar wahala ce. Kwaɗayi mabuɗar wahala ce.
Saka da na sani.
Umma, wanki kike? Eh wallahi. A haba, ki bari kawai ai wankin ba ma ya ci da yawa. Na ma a'a kawo.
Gashi tunani ya zauna a rayuwa ta ya zana. Kwaɗayi na gane illarsa. Kwaɗayi, kwaɗayi, kwaɗayi.
Wace sallama da ita? To je ka ce tana zuwa.
Da
Allah dan je ki ga waye ke sallama.
Kowa ya ce kwaɗayi ya sa ka lalace matsayi.
Ba wajen ki ne ba.
Ya balle balle ce kwaɗayi. Ɓaci shi yake sa kwaɗayi.
Ya na kin dawo da wuri? Ta ake to Mardiya tashi ki bar wankin ki tafi ki tsallake. Bashi bashi bashi.
Wahala ce kwaɗayi, kwaɗayi, kwaɗayi mabuɗar wahala ce. Wahala ce kwaɗayi, kwaɗayi, kwaɗayi mabuɗar wahala, kwaɗayi mabuɗar.
Allah baby, me yasa kake min haka ne? Duk sanda na buƙaci ina son ganin ka sai raina ya ɓaci.
Kin san yanayin ayyukan nawa. Yau kana can, gobe kana can, gobe kana can, jibi kana can. Amma ni ai koyaushe kika nemi ki gani ai ina da lokacin. Kawai dai yanayin uzurin ayyuka ne yake sawa wani lokacin bana zuwa akan lokaci.
Kuma dai yana da kyau ne ma a ware min lokaci na, magana ta gaskiya kenan. Ya kamata ni ma a ware min nawa lokacin.
Ina da lokacin ki koyaushe, amma dai haƙuri zan bayar yanzu. Saboda yanayin ayyukan nan tunda yanzu na baki uzuri na, ina fata dai kin yadda.
Fita za mu yi ko?
To ina ke so aje?
Kiya ka san zafi ake, ɗan abu mai sanyi nake buƙatan sha. Kuma gaskiya in mun fita mun dawo ina da matsalan kuɗi. Ba matsala?
Yanzu bari mu ɗan samu guri, mu ɗan samu wani gadin haka mai ɗan fulawoyi da kayan sanyi a ɗan tattaɓa haka dai. Eh mana, a je a ɗan sha a huta.
To shi kenan, mu je.
Baka da yamma.
Baka mu dai.
Na gaji a gida.
Mun gode, alhamdulillah.
To, a ranka da kadai a gaji da ni. Maganan nan da na taɓa maka a baya, ranka da ita ta ƙara dawo da ni. Kan maganar gyaran garin nan.
Ina sauraron.
Ranka da duk abin da ka yi taso, kai ya kamata mu zo mu samu domin a yi ƙoƙari a gyara garin. Domin a baya, Allah ya taimake ka, na sha gaya ma taɓarɓarewar matasan garin nan tare da 'yan matan nan irin abin da ke faruwa.
Haka ni ba na gane me kake faɗa. Fito sosai ka gaya mana me ake yi.
Kaso ɗaya ranka ya daɗe don a san hikimar da za a shirya. Kaso ɗaya ranka ya daɗe ba abin da suke sai kwatan kayan 'ya'yan mutane da shaye-shaye.
Yanzu kana nufin me a wannan unguwar tawa ake wannan badakalar, amma kuma ba ku taɓa takowa kun zo kun gaya mun ba, bare na san irin hukuncin da zan yi.
Kamata ce Allah shi taimake ka, mu iyaye a nemo su, mu zauna tare da su da kai a tsara yadda za a yi maganin wannan lalata da ta shigo mana wannan.
Za a haɗa 'yan santiri, kuma zan san yadda na yi gida-gida a rinka mai taro mai sisi a rinka haɗa waɗannan na sayan cocilan na sayan sanda da sauransu.
Ranka ya daɗe, in aka yi wannan sintirin shi ya fi dacewa domin a ceto al'ummar wannan garin, yara da mata da mu kanmu. Allah taimake ka, ni ne shugaban.
Ai daman ka amma ka ce haka daman kai da ka da zancen. Ai mugu shi san makwantar mugu. Ka bi duk wanda ka ya dace a unguwan nan, a garin nan nawa, a gwantawa, ka sawo shi a cikin wannan cikin 'yan sintiri ɗin. Domin idan ɗan iska ya ɓata, ɗan banza ake sawa ya nemo shi.
To in Allah ya so ya yarda ranka ya daɗe, zan je in koma yanzu in haɗo mutane waɗanda suke da hankali da tunani wanda kuma ba za su yi ƙyashin abin da za a haɗa ranka ya daɗe wajen gudanar da wannan aikin ba.
Na baka wannan izin, na baka wannan umarnin, ka je ka ci gaba yi.
To a tashi lafiya.
Ko ma ta ina ka fara ka fara.
To a tashi lafiya.
To madalla fa.
Nagode.
To madalla.
Nagode.
To madalla.
Ina wuni? Ina wuni?
Wato wani ina wuni za ka gaya mini?
Amsa zaki, ina gajiya. Ya sajiya ya su.
Ni fa abin da kake min ya ishe ni. Ya ishe ni gaskiya. Haba. Ka dube ni ya ni wai duk ka dube ni wai ka tafi kana kula wasu 'yan mata daban. Kai ne kula su Zainab, kai ne kula su Fati Zinariya, kai ne kula su Laure. Gaskiya ni abin da kake min ya ishe ni.
Allah tsine munafiki ko na Madina ne, Allah tsine munafiki.
Ba wani nan.
Wallahi ko na Madina ne Allah tsine masa albarka.
In ni ce tun yanzu ko ina unguwan nan sai ta sani, ko ina sai ka buka musu tijara. Amma kai kana can kana keke ayarka.
Za ki sa fara tsima. Wallahi za ki sa fara tsima. Zubi.
Gaskiya ni ka
Wallahi Zubi, kin san Allah. Kin san Allah.
Ba wani nan san a baki ne.
Ya tsaya ki ji Zubi. Ƙaunarki. Billahi lazi kullum zuciyata idan ban ganki ba Zubi. Sai ki ta gau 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 Zubi. Zubi ina ƙaunarki. Zubi ina ƙaunarki. Duk wata magana da za a kawo a gaya miki Zubi dan girman Allah in dai a kaina ne. Dan girman Allah ke fatali da wannan abu dan Allah.
Kana so na haƙura?
Ina so Zubi. Duk maganar da za a kawo miki a kaina Zubi ki fatali da magana dan girman Allah. Ni fa Zubi ko ni da na rabu da ke gara in rabu da kowa ma ni dangi na gaba ki ɗaya ma ni gara na rabu da su Zubi.
To sai ka mun waƙa.
Waƙa? Haɗin baki ne.
Ba wallahi in baka mun waƙa ba ni wallahi ba zan haƙura ba.
billahi
Kuma kar ka ƙara dawo mun kuma na fasa.
Na san wanda ya turo ki. Bayan kanki ba ne ko kuma bayan kanki bayan kanki ba ne. Waƙa zan miki?
Eh.
To ai waƙa kala kala ce wace
Ta soyayya wacce hankali na zai kwanta ita nake so. In ko ba haka ba wallahi in tafiya ta kuma kar ka ƙara dawo mun. Ai na ji an ce kana musu waƙa. Ni ma kuma kamun.
Ai munafiki bai ba, munafiki bai ba wallahi.
Ni kamun jiran ka nake yi dan Allah.
Zubi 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 zubi.
A'a gaskiya ba irin wannan ba.
Zubi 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 yar uwa ki zo ga mai sanki. Yau ƙaunar ki ta daɗe tana tangalili. Wallahi na cikin masifa Zubi. Wallahi na shiga tangalili na rantse da gaban Allah Zubi.
Wannan waƙa kake mun?
Wallahi waƙa
Abu kamar kana cin kashi?
A haka take zuwa.
Ni bata mun ba wannan waƙa.
A ranka ya barka da yamma.
Barka mu dai.
Yau lafiya lau. A ranka daɗe, sakamakon dai irin abubuwan duk da suke faruwa a wannan garin muka tsaya aka yi nazari aka ba mu amana. Ranka daɗe abin nan ba ya kasa da gwiwa ba, an shiga duk inda kafa ce a shiga, an kuma samu nasara. Ɗaya daga cikin nasarar da na ce alhamdulillahi na wa Allah godiya ta wajen cimma wannan yaron ba bawo. Eh, ai ba bawo ranka daɗe. Ba bawo ranka daɗe. An ci galabarsa. Amma fa an yi gumurzu. In ya faɗa sai in canza in faɗa. Sai i dawo mun haka muka dinga taka da sakawa. Ranka daɗe. To amma cikin yardar Allah duk abin da za ka yi in har ka sa Allah to sai i taimaka maka. Yaron nan babawo sai in ba da wata gudunmawa da ni ta taɓa zuciyata kuma na yi mamakinta. Ita ce kwaran kai daɗe ya ce duk inda za a shiga a fita da saƙo da lungu da kwararo ta yanda za a yi a kama wa'annan yara 'yan uwansa wanda suka yi wannan gumurzun lalacewa, ya ce zai ba da goyon baya wajen kama su. Idan kuma suka ƙi zai dinga fasa ƙofar gidansu da shagunansu ana ɗauko su ana kakkarya su. Saboda haka kaga wannan magana da aka gaya maka matakin da ka ɗauka alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya amsa addu'ar mu. Ai wannan shi kadai gayya ne ma. Shi kadai ma ya dai dawo ya zo din ya abu na din ma kakan ta hange saka. Ba abin da mu Allah nan ko sai godiya. Ta shi kadai da ya amince din zai dawo ya dawo ya shiga wannan cikin wannan abu na din da muka saka.
Shi ne duk yake addu'a.
To ai da mun babban makasudin ma da muka ce za mu sa wannan yan sintirin. Ai mafi kaso da yawa dan ma shi ne.
Duk wannan da kace wa yan mata suna tsalle tsalle waye waye ai da sahaninsa. To amma yanzu alhamdulillah. Tun da dai da bakinka da bakinsa yake ga maka kuma kaji da kunnen ka zo kake ga mun. To alhamdulillah. Addu'a kuma a ji a cigaba da yi. So haka daga yanzu in yau banda yau da gobe aka dawo daga sallar Juma'a. Zan tara mutane in gabatar da ku a fara aiki. Eh, a fara aiki. Alhamdulillah. An fa ba ƙaramin namiji ba kai ba da ka koma ƙofar gidan mutumin nan. Kai ga ko abin da ya zaro a da kai muka ji.
To na gode riƙe ne.
To shikenan.
Na gode.
Madalla.
Na gode.
Gobe ba sallar Juma'a a haɗu a nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wane ne?
Babawo ne.
Wai lafiya ka zo kana ƙwanƙwasa min ƙofar gida haka kamar ƙofar hotel?
A'a.
Bashi ko tara?
Abin da ya sa hakki ne na makokantaka, kuma mu kamar uwa muke ɗaukaki. Ko ba gaskiya ba ne. To shine na gano wani abu mara daɗi ana yi da ke a cikin unguwan nan. Ana kina tara ‘ya'yanki sai layi ake da motoci kamar tazako, kamar gidan mai tazako. Kowa izo ya fita, wannan ya fita, wannan ya zo ya ɗauki ake ya fita, har ƙarfe 1 dare zuwa ake a ɗebi ‘ya'yanki. Na ce to ni ba za a yi da ni ba. Ba za a yi da ni ba.
Wato kai ba kai ma yi bacci ba. Ka zauna har ƙarfe 1 kun zauna kuna gulma da tsukudidi da makirci. Ka sa ido kana kallon abin da 'ya'yana suke yi. In ban da gulma menene naka a ciki? Ba kai bacci ba ka zauna kana gadin su. To har da kai aka zauna ake gulman munafiki, magulmaci.
Ha, bari in gaya miki, kar ki gaya min magana.
An gaya maka abin da kai saka yi.
Ba ni da mutunci ya.
Wallahi na fi ka rashin kunya.
Kuma ba ni da mutunci.
Wallahi na fi ka rashin mutunci dan ka jin gaya maka.
Idan kina ji da faskara, ni faskararre ne.
Dan rashin ai ko ba fuskar in ma ƙwararre ne kai.
To wallahi zan gaya miki. Ko ba jima ko mu daɗe, Allah yana nan a madakata. Kuma duk abin da kai za ka tsince shi.
In Allah ya so ya yarda alheri zan gani ba tsiya ba. Kuma ‘ya'yana za su gama da duniya lafiya.
Dama ai ban miki fatan tsiya ba. Dama ai ba ta ne kar su gama da duniya lafiya ba, ni shawara na baki.
Kalau.
Amma tun da wannan abu ya riga daga shawara sauke kayanka ya zama sauke maraba, Allah ba da haƙuri.
Ya zama, ka ɗauka tattara ka naɗa gamon ɗora maka.
To bari in gaya miki. Wannan shine na ƙarshen ƙarshe, ne miki tauna ne miki haɗiya kin kasa ganewa. Bari in gaya miki, nan da kika ganna ba irin abin da ba mu ba a rayuwa. Kuma nan unguwanmu ce, kuma nan garinmu ne, kuma nan mahaifarmu ce. Ba yadda za a yi mu bari wani ya zo ya lalata mana unguwa ko ya lalata mana mahaifa. Allah bai isa ba. Tunda an miki ta mutunci kin kiji. Za mu nuna miki mu ma 'yan zamani ne. Za mu nuna miki ba mu da mutunci. Sai mu zo mu dama riga kala biyu ce, akwai ta tsiya akwai ta mutunci. To sai mu sa ta rashin mutuncin, sai mu duk abin da za mu.
Shege ka fasa ɗan halar sai yanka wanda ya fasa. Shege ka fasa ɗan halar sai yanka.
Ke kina ganin wai kenan an nuna miki, an nuna miki, an nuna miki.
Za ka nuna min garinku, kai har kai ka isa ka nuna min cewa garinku ɗin ina, wani garinku zuwo. Kuna zuwa a gari ku ce wai garinku maƙaryatan banza maƙaryatan wofi.
Ke ce zo, ke ce zo, nan ma ba haya kuke ba, gidanki ne?
Haya muke yi, haya muke ina ne.
Ha? In an jawo shi ƴaƴanki ai suna Legas suna aikin gwamnati su sai miki gida.
Za ko su siya ko za ka sha kunya.
Ha?
Za ko su siya kuma a nan unguwar za su siyan min gidan ba za su bar unguwar ba.
Eh, har da wani to ƙarya kike, sai mun yi maganin ki.
Sai dai da abin da kuka ga dama ku yi mun.
Sai mun yi maganin ki.
Da abin da kuka ga dama ku yi mun bari ka jin gaya maka.
Ha? Ana lallaba ki ma ana gaya miki wani hakkekin isa ma a lallaba ki.
Kana tafka ba mutane.
Sai ma da Allah gafara can. Sai ki bari in kin yi gidan kanki sai ki. Aikin kawai aikin ɓarɗin ji tusa, kuma ƙarya ne mu bari a lalata mana unguwa. Duk wanda ya mana sai mun masa, in mutum ya mana kankara sai mun masa na itace. A ƙarya ne. Ba irin inda ba mu shiga ba mun je mun tata. Eh. Ke Zubai da muna miki magana har wani wucewa kike yi ba ki tsaya ki saurare mu ba.
Kira ne wannan kake muni, baka san gidanmu ba ne ba? Ba za ka je ka kwankwasa ƙofa ba ka kirawo ni? Kamar magana da zaka mun sai kake kira na a titi? Kamar kana wani kiran me ya faru?
To dama ba wani abu ba ne yasa kika ga ina miki magana. Shawara nake so na baki. Kar ki yadda ki yi rayuwa irin ta mahaifiyarki. Ki ɗauki gantali ya zama miki sana'a. Wallahi ba za ki samu yadda kike so a rayuwa ba. Domin gobe fa ya za ki haifa ko kuma in ce ɗa za ki haifa. Ke za ki so in za a ce ‘ya'yanki suna gantala a titi? Za ki yi alfahari da wannan?
To idan ma yawon take a kanka take yi, ni ba bana son mutane irin wannan ƙawata. Ha kawai, ki ashe ma sa miki ido ake biki sani ba?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ha kawai.
Zubaida, hakkin harba wannan yarinyar 'yan mutane, ita ma har ta harbu, haka rayuwar ta koma. Ke ma kin zama fetsararriya? A ina kika samu ta?
Sai kai ta yi.
Sai na ta yi ko? To bara ki ji Zubaida in karanta miki jawabi. Zance a mota mai tintak, zance a soro mai duhu, zance a bayan ƙaure, zance a bayan bishiya, zance a bayan katanga, zance a kan babur lifan, irin wannan zaman da kuke ɗerere kuma da daddare mun haramta shi. Dama duk kyamaran unguwan nan mun sa musu ƙyaure. Allah duk ranar da muka ƙara ganin wani ko wata suna zance a cikin mota da daddare to sai mun musu raddi.
To idan wa'azi za ka yi ka tafi masallatai ko gidan rediyoyi ko ka shiga unguwanni ka tara jama'a sai ka je ka yi a can.
Dan Allah tambaye shi. Dan Allah rabu da shi sai kai ta faman yi.
Ki dalla zo ki shige mu tafi.
Sai ne muku rashin mutunci, sai ne illa. Sai ne illa unguwan nan, kuma barin gaya muku, kuna nan zan damƙe ku insha Allah wata sai ta yi laifi. Sai an zo gab da inda za ta yi laifi. Sai an zo gab da inda za ku yi laifin da za ku shigo hannuna. In kama yarinya a cikin mota, a gaban mota, ita da wani kuma ga tintak. Ha gani? Ayi ba ɗauke wata yarinya wani gun.
Kai ka san me babban matsala ta?
Sai kin faɗa.
Na fi so kawai yanzu in za ka zo wajena, ka kira ni a waya. Na zo in same ka duk inda kake. Saboda gaskiya yanzu unguwar nan tamu 'yan sa idan sun yi yawa, daga zarar lokacin fa da ka zo wajena, wallahi washe gari da safe sai ka ga an yi zama a kaina. Ba yanzu 'yan kwamitin nan da suka sa mana ido. Sun kafa sun tsare wallahi. Gwara kawai yanzu in je za ka zo wajena ka ke kira ni a waya duk inda kake sai na zo ni.
Yan kuma ci me za su yi mana? Bayan mu ne komai a nan unguwar wani ai ba wani wanda zai zo ya sa mana ido ko wani waye da sauransu. Eh?
Ba san 'yan kwamitin ba ne yanzu na yanzu ka. Da adduna fa suke bi da in ka ga wuƙaƙen da suke bi wallahi yanda ka san za su kama 'yan fashi.
Kai?
Yanzu ma don ba a san wallahi kana nan muna tare da kai ba.
A to in haka ne abin da kika faɗa hakan za a yi kawai.
Kai ma duk lokacin da zan kira ka fa ina buƙatar wani abu sai in ta kiran ka ka wani share mini, sai lokacin da kai ma naka ka so gani na tukunna fa ni ma ba sai in rama ba.
Wallahi kin san su a ja su ne kawai wani lokacin sai su ja ni yawo su riƙe ni su ta hana ni sakat ba. Wallahi na rasa ma yanda zan musu.
Fi ni ma.
Amma ki share kawai baby, kin san ina yin ki fa. Eh? Hakan za a yi kawai tunda hakan kika ce.
Ba damuwa.
Ba matsala.
Umma, na ji labarin abin da Babawo ya shigo gidan nan ya yi maki, shine kike ɓoye mu.
Abin da nake son ki da shi ki haƙuri zaki. Baba ya zo ya gama ci min iya mutuncin da zai ci min, amma na yi haƙuri. Saboda ba na son ki samu labari kar hankalin ki ya tashi. Amma ko ba wai don wani abu ba ne, ya ci albarkacin mahaifiyarsa. Kin san ko lahira wani na cin albarkacin wani.
Kin ga,
To wannan albarkacin mahaifiyar tasa shi ya ci. Saboda haka ki ƙyale shi.
kin ga, a'a, Umma, ni dai kawai ki bani. Ni kawai ina son ki bani izini in je ni ma in ci mutuncin mahaifiyarsa. Ai uwa ba ta fi uwa ba. Ni zai zo ya ci mutuncin ki sannan ni in bar tasa? Na rantse da Allah shi ba cin mutuncin tasa zan ba ma sai na yaga ta.
Haƙuri zaki.
Ai uwa ba ta fi uwa ba.
Tunda dai ni na ce miki ki yi haƙuri ki ƙyale su. Saboda haka ki ƙyale shi. Ya ci albarkacinta. In ni ban da muhimmanci a gare shi ya iya zuwa ya ci min mutunci. To ke ina son ki nuna min ni ina da muhimmanci da girma in kuma hana kiki hannu sannan kuma ya ci albarkacin mahaifiyarsa ki ƙyale shi. Magana ta ƙare.
Na rantse da Allah yau da sai ya tantance aya da tsakuwa, da sai ya gane gaba da gabanta raƙumi wan doki. Duk iskancinsa da wani wannan ɗinsa na rantse da Allah a nan ɗina yake. Daga shi har wannan wallahi ba su ishe da riga da wando ba. Rabu da shi, kere na yawo zabo na yawo, wata rana za mu yi kicibis da shi a hanya.
Ni na san haka.
Na kama ya ɓalle-ɓalle ce kwaɗayi.
Yaro bai san wuta ba sai ya taka.
Yake
Allahu akbar. Da ni yake wasa.
kwaɗayi mabu.
Alhamdulillah, yanzu dan Allah baba wannan rayuwa baka ga tafi maka daɗi ba. Kai kanka za ka fi samun nutsuwa a zuciyarka. Ni ma na samu nutsuwa. Ka ga yadda kake sa riga da wando iri ɗaya da hula gashi har da carbi. Kai Allah mun gode maka. A'a.
Umma, duk abin da mutum yake yi, Allah shine mai shiryar bawansa a san da ya so. Kuma in dai mutum iyayensa su ne masa addu'a insha Allah kuma zai kula da ibada, sallah ba ta wuce mutum. To insha Allah komai mutum yake zai daina.
Wallahi talla kullum addu'a nake maka da idan ka shigo da wukan nan ka karta wala har gudawa nake yi. Amma yanzu gashi nutsuwa ta zo min. Allah ƙara annabi daraja. Allah ya maka albarka babawo. A'a gashi ka yi bulbul da kai tubarkalla masha Allah.
Kuma umma gashi nan cikin taimakon Allah duk wanda ne wa abu tsakanin mace ko namiji bi nake gida gida ina siyafe mu. Gashi dai ba wani abu na ajiye ba, ni maraya ne ba wani abu ne da ni ba. Amma ɗan abin da nake zuwa in yi faci in je kuma in ɗan yi ɗan acaɓata ina samun jin daɗin rayuwata.
Na ji ma kamar kiran sallah kake ɗazu ka yi kiran sallah.
To ai umma bayan nan ma muna zuwa nan masallacin Geliya. Ana gama sallar isha zuwa ƙarfe 9 kullum muna zuwa Malam Aminu ya nema na ƙarin karatu. Muka ɗauko daga kan Alif Lamin izifi 60 to yanzu mun gangaro wajen izifi 30 ma haka. Yanzu haka muna wajen a ta amarin lahi. Yawa eh.
Ka yi ƙoƙari yaron nan Allah ya maka albarka. Duk masu hali irin wannan Allah ya shirya mana zuri'a. Allah ƙara annabi daraja.
Zume babu a gidan.
Komai da akwai babawo ba abin da babu sai dai an kwana biyu idan ya ƙasa sai in faɗa maka.
To wankin ki ya taru?
Allah ya maka Eh to kala uku ne da yanzu.
To wajen jibi sai ne miki wanki.
Ka Allah ya maka albarka babawo yanda kake min biyayya nan Ubangiji Allah baka mace ta gari.
Son kamshi. Na fahimta baki haɗa kamshi da komai a rayuwarki.
Wallahi in gaya miki ai ƙanshi rahama ne. Ina son ƙanshi a rayuwata. Wallahi ƙanshi ai rahama ne. Duk inda ba ƙanshi ina me ake yi da al'amarin nan.
Gaskiya ne. Faran mace alkyabban mata.
Fara mai fara aniya. Jiyan da kike sheki kaman gwal.
Da zolaya haka?
Ai halittar da Allah ya ne nake wasawa. Kin gani ai Allah ya halitta a nan gurin. Kuma dole mu gode masa yadda ya halitta ki dibe ki kyakkyawa fara fal kyakkyawa da ke.
Godiya nake.
Waye zai ganki ya ce ba zai so ki ba? Ai ko makaho ya laluba ya san abu mai kyau. Ah, alhamdulillah na iya haihuwa.
Kin ga Umma, ni dai yanzu kawai addu'a nake son ki mun da akwai wani deal da na haɗa. In dai har deal ɗin nan ya tabbata yayi 90. Ai kin sha kwana.
Na yarda da ke. Ai na san ki ko ke wace ce. Ubangiji Allah ya tsare.
Kin ga sai na dawo.
A da lafiya. Tauraruwar mata. A'a, sarauniyar mata. Fara mai fara aniya. Farar mace babar mata. Ya! Allahu akbar. Allah ya kiyaye hanya sai kin dawo. Ina nan ina jira Allah ka buɗe.
Wallahi ba za ni gudu ba, ko na gudu wallahi mun fi yaro gwarke gwarke gwarke. Wallahi ba za mu gudu ba. Kai sakani ɗauke shi. Wallahi ba zan gudu. Ko mun gudu mun fi yaro suna. Wallahi ba zan gudu. Ko mun gudu mun fi yaro suna. Ban kare shi ba kare shi. Ban kare shi. Kar ku gudu. Waya lala. Waya lala. Waya lala. Waya lala.
Ba za ku gudu ba?
Wallahi ko na gudu na fi yaro suna. Wallahi ba zan gudu ba. Sa'a dai wallahi. Sa'a dai wallahi. Ƙarya ne wallahi. Wallahi ƙarya ne.
Kai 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 kar ku sake shi.
Na gudu na fi yaro suna. Sake ni Allah. Sake ni Allah.
Kar ku sake shi.
Wallahi sai na sake ni Allah.
Za mu maka ta'addanci.
Ƙarya ne wallahi.
Za mu maka ta'adda.
Ta'addanci ne. Sake ni Allah.
Za mu maka ta'adda.
Yau sake ni.
Ya mushi.
Sake ni. Kar ku gudu fa. Wallahi ba zan gudu ba.
Faɗa maka na ce ka tuba duk taurin kanka, duk rigimarka, duk rashin jinka, mun fi ka tun da kaga mun tuba, ya kamata ka tuba.
Wallahi ba zan gudu ba.
Ka bar shi mu tamke shi kawai.
In na gudu wallahi kai ƙarya ne ko yau ko gobe gobe.
Kai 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 kai.
Ko yanzu yanzu.
Ka san inda kake kuwa?
Eh, ƙarya ne fa.
Kai
A hannu
Ka ruku fa.
ku sake ni.
kake fa. Madara. Kai ka sana so ka.
Wallahi.